Ana bin kowane ɗan Najeriya bashin naira 4,000 sakamakon irin biliyoyin dalolin da aka ciyo wa ƙasarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma kun riga ku mana subscribe, ku danna mana sharing da like. Ana bin kowane ɗan Najeriya naira 4,000 sakamakon lissafin da aka yi na bashin da aka ciyo wa ƙasarsa. Ga dai ƙarin bayani daga masana tattalin arzikin ƙasar inda suka fitar, ga kuma dalilin da ya sa suka faɗi wannan dalili nasu.
'Yan Najeriya da dama sun ci gaba da nuna rashin amincewarsu da yadda mahukuntan ƙasar ke ci gaba da ciwo bashi daga ƙasashen waje, kamar yadda Aliyu Mudi Suleiman da kuma Dr. Yunus Tanko suka bayyana.
A gaskiya cin bashi da ƙasar nan take yi ba daidai ba ne. Basussukan da aka ciwo a baya da kuma waɗanda ake so a ciwo yanzu, za ga cewa wato Najeriya ana ɗora mata abin da ba za ta iya ɗauka ba.
Ba zai yiwu ba a ci gaba da tattala mana bashi shika iri-iri, ana samu a cikin wani hali na wahala, kuma 'ya'yanmu da aka haifa su ma sun shiga wannan halin, jikokinsu sun shiga cikin wannan halin da ake ciki.
Shi ma mai shirya kan tattalin arzikin ƙasa Abubakar Ali cewa ya yi cin bashi na da illa ga ƙasa, musamman ma an ba amfani da bashin ta hanyar da ta dace.
Akwai illa da yake tattare da shi, shine za mu kai lokacin da yake wanda suke ba mu bashin ma za su daina ba mu bashin, ko kuma a fara cafanar da irin wasu ƙaddarorinmu wanda suke ƙasashen waje da kuma wanda suke gida.
A cewar masanin tattalin arzikin ƙasa Dr. Isa Abdullahi Jos, akwai hanyoyin da dama da gwamnati za ta bi wajen rage cin irin waɗannan basussuka da ke tarawa al'ummar ƙasa.
Gwamnati in ta rage yawan facaka da ake da kuɗi, idan ta rage yawan tafiye-tafiye ƙasashen waje da waɗansu muƙarrabanta suke yi ba gaira ba dalili, idan ta rage yawan abubuwan da ba muhimmai ba ne ta lura da waɗanda suke muhimmai kawai ta mai da hankalinta kai, idan gwamnati ta rage yawan barin gwamnoni, shugabanni da sauransu kawai su rayuwa ta ƙasaita, mafi yawan kuɗin ƙasar a waɗannan wajajen suke karewa, za ta samu raran kuɗi a gwada a gani.
Har ila yau Abubakar Ali ya ba da shawara da cewa
Na farko, a gyara tattalin arzikin ƙasar nan yadda yake za mu samu kuɗin da yake za mu yi amfani da shi a cikin gida. A rage kwaɗayin shigo da kayayyakin ƙasan waje, mu yi amfani da abin da muka sarrafa a Najeriya, in ma abinci ne da sauransu. Idan aka samu aka fitar da su, zancen mu ci bashi ba zai ma taso ba.
Haka shi ma ambassador Saifullahi Lawal, masani kan hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, ya bayyana wasu hanyoyin samun kuɗaɗen shigar da Najeriya ta bi domin samun kanta kuɗaɗen shiga, kai har ma ta fitar da kanta da wannan kangin bashi.
Ƙasashen duniya ta Amerika da muke kallo ita ce kan gaba wajen cin bashin IMF da World Bank. Amma su bashin da suke ciwa ba suna ciwa ba ne don a yi albashi, a dan ayyukan raya ƙasa, yadda wannan ayyukan raya ƙasan za su nemo ma ƙasa kuɗin da za ta iya biyan wannan bashi da ta ciwo. Hanyoyi da yawa da ƙasa take bi ta samu kuɗi, musamman ɓangaren noma da ɓangaren haraji. Wannan Najeriya bata ba su muhimmanci ba. Da a ce Najeriya ta ba wa ɓangaren noma da ɓangaren haraji muhimmanci, da wasu basukan da muke ciwowa ba za mu ciwo su ba, ko ba za mu ciwo wannan adadin bashin ba.
Ko a cikin ƙasa dai, Najeriya ma tana ɗumin bashin da tare a kanta wanda ya kai naira tiriliyan 130.4.